Assalamu alaikum al'ummar Arewa. Wani lokaci mukan yi magana, mutane sukan ɗauke ta kamar magana ce ko ta siyasa ko ta ƙiyayya. Magana ce ta sanin mutum da kuma nazari da kuma bibiyarsa. Mun sha faɗa muku cewa masu cewa Kwankwaso yana kishin Arewa, wallahi ƙarya ne, babu batun kishi a cikin al'amuran Kwankwaso ko na ƙwandala ɗaya game da Arewa. Shi abin da ya imani shine yana gwada kishin Arewa ne saboda yana so rusa Arewa. Duk wani abu da za a kawo, in dai da Kwankwaso a cikinsa, in dai ba shi ba ne zai yi, to kowa ma bai iya ba. Yanzu abin da ya faru a Kano, kowa ya sani ba yin gwamnan jihar Kano ba ne. Kowa ya sani, ko ka so ko kar ka ƙi, wannan ba wai ra'ayin Abba Gida Gida ba ne, ra'ayin baban Abba ne. Wato mukan ga 'yan Kwankwasiya sun kama, sun ɗauki makaho sun riƙe, saboda duk mutumin da bai fahimci addini ba, bai kuma ɗauki addini a komai ba, ba abin bi ba ne, kowaye shi. Shi kuma Kwankwaso ba shi da fahimtar addini, shi yasa zuciyarsa irin ta mutakabbarai ce, ba zuciyar musulunci ce da shi ba. Bari in ba ku ɗan tarihin abu ƙwaya uku kacal. A 2011, a 2015 da aka yi primary election a ƙarshen jam'iyyar APC, Buhari ya na ɗaya, Kwankwaso ya na biyu, Atiku ya na uku. Kowa ya sani Atiku bai taɓa buɗe baki ya ce uffan game da Kwankwaso ko wani abu ba. Amma da aka zo 2019 da Atiku ya kada Kwankwaso, Kwankwaso ya ƙulla gaba da Atiku, ya kuma yi rantsuwa duk wani abu na Atiku, in dai wannan abin na Atiku ne zai ga Atiku ya ci gaba, ko da abin zai amfani kowa ya kwato, sai ya rusa shi. To wannan shine Kwankwaso, baya yafiya shi. Abu na biyu, tun lokacin da ya ce annabi wani mutum, malamai suka yi ca a kansa. Tun daga ranar Kwankwaso ya ƙulla gaba da malamai har yanzu, saboda shi dama ba mai yafiya ba ne. To gashi ɗan saɓanin da shiga tsakaninsa da Ganduje, wannan ma ya kasa yafewa, saboda zuciyarsa ba irin ta masu yafiya ba ce. Idan Ganduje ya saukar da Sunusi Lamido Sunusi, aƙalla ba a ƙasar ba ko banza ya kawo wasu dalilai da ya ce su ne dalilin da ya sa, wanda wasu bayyanannu ne, wasu kuma ɓoyayyu ne, wanda ya ce su ne ummul aba'isin da ya sa suka sauke Sunusi Lamido Sunusi. To amma abin tambaya, su wa'annan sarakunan me laifinsu? Ko kawai don Allah ya ba ku gwamnati, shikenan kuna da ƙarfin da za ku sauke ku ɗora, kawai shi yasa za ku sauke su? To wannan zalunci ne. Lokacin da APC ta bashe muku kujera, mutane sun yi ta kira, sun yi ta menene, a muku adalci, a muku adalci, a muku adalci. To ku irin naku adalcin kenan? Ku wa'annan ɗin masarautun ba za ku musu adalci ba? To kai Sunusi Lamido Sunusi da ka mayance da mulki, ko ka hau ko kar ka hau, wallahi ba za ka ƙara kwana ɗaya a duniya a wa'adin da Allah ya yanke maka ba. Duk yadda kai da son mulkinka, idan ka ga wannan dama ce za ku yi zalunci, za ku dama mun san cewa tarihin zalunci yana cikin masarautar. To in wannan shine, Ubangiji Allah ya tabbatar ku akan zaluncin ku koma gare shi a zalimai. Tunda wannan shine burinku daga kai har shi Kwankwaso. Ku kuma sarakunan da aka sauke ku, ku yi tawakkali, ku gode wa Allah. Ita sarautar kanta fitina ce. Ku yadda cewa sauke ku Allah yana son ku ne, ya yi muku wata fitina. Tunda na yi imani da Allah, ba kwa sauke hakkin da yake kanku na sarauta kamar yadda Allah ya ce. So kar ku ɗauki wannan abin da zafi, kar ku ɗauke shi da ciwo, ko kuma ku ɗauke, mun san cewa ku ƴan adam ne, za ku ji wani iri, amma ku yadda cewa Allah ne ya muku wata faraga, ya muku wata hanya da za ku kuɓuta. Su wa'annan ƴan ina da mulki duniya ko da ƙarfi ko da tsiya ɗin ku bar su ci gaba. Da su je gaban mai mulkin, sai kuma tambaye su akan mulkin. Wato Kwankwaso fitina ce a Arewa, fitina ce shi, ba alheri ba ne Kwankwaso a Arewa. Shi yasa lokacin da ƴan Kwankwasiya, yaran nan ƴan ƙanana, ƴan bana biyar wanda ba san waye Kwankwaso ba, sai ya ai Kwankwaso mai kishin Arewa, nake musu dariya.
Wannan Kwankwason ba da kuke magana wai lokacin ana kashe 'yan arewa a kudu shi kaɗai ya tafi. A lokacin mulkin waye ake kashe 'yan arewa? A lokacin mulkin Tinubu ne. Yau ya mara wa Tinubun baya ya zama shugaban ƙasa? Ya yaƙi arewa. Kwankwason ne. So ku gane cewa ba wai kishin arewa ne da shi ko kuma kishin mutanensa ba, a'a, kishin buƙatarsa ne. Duk abin da zai biya Kwankwaso buƙata ko menene shi a shirye yake, kowaye ma in zai mutu ya mutu, amma shi dai buƙatarsa ta biya. Wannan rashin yafiyar ya sa Abba ya dinga rugurguza 'yan kasuwa a jihar Kano. Wannan rashin yafiyar ya sa yanzu ga wannan abin an rusa masarautar Kano. Yanzu masarautar Kano ta rushe. Mai anguwan garinmu yanzu ya fi sarkin Kano tabbas akan mulki. Kowaye ko sarkin Kano ɗin. Wallahi mai anguwan garinmu, mai anguwan anguwarmu wallahi ya fi sarkin Kano tabbas akan mulki. Domin duk sarkin da yake Kano yanzu ya sani cewa yana da tenuwa. In wani zai kawo shi. So in wannan shine gyara, to shi kenan mai da Kwankwaso ya gyara. Amma ina so ku sani, duk wani abin da ya shafi siyasa Kwankwaso rusa shi yake. Abin da ya shafi addini Kwankwaso rusa shi yake. To yanzu gashi abin da ya shafi al'adarmu Kwankwaso ya taso shi a gaba da rusawa. Mu ba za mu daina faɗa ba. 'Yan Kwankwasiya ba zagi ba, ku ɗebo shaiɗan ku ta zagin ku. Inda zagin ku yana tabo da yanzu an gansu a jikina. Ni kuma baran fasa faɗa ba. Ni Haruna Aliyu Ningi ba zan fi da faɗa ba, kuma ni nake magana.